6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To labaran za a ji shugaban kasa Bola Tinubu ya sauya sunan jami'ar ilimi ta tarayya da ke nan Kano zuwa jami'ar ilimi ta Yusuf Maitama Sule. Gwamnatin tarayya ta ƙara wa'adin shigar da takardun neman aiki a hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya. 'Yan bindiga sun halaka mutane 20 a hare-haren da suka kai wasu ƙauyuka huɗu a can jihar Ondo. A ƙetare kuma, Elon Musk ya zargi masu kutse ta intanet daga Ukraine da haddasa matsalar amfani da dandalin X a Amurka da Birtaniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran barka da asuba na yau Talata 11 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 11 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyara zama domin shan cikakkun su. Sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da sauya sunan jami'ar ilimi ta tarayya da ke nan Kano zuwa jami'ar ilimin tarayya ta Yusuf Maitama Sule. Yusuf Maitama Sule fitaccen jigo ne a tarihin Najeriya, inda ya taɓa zama wakilin dindindin na Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya tare da riƙe mukami da dama a gwamnatoci daban-daban. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun shugaba Tinubu Bayo Onanuga ya fitar, shugaban ƙasar ya ce girmama tarihin Sule ta wannan hanya zai ƙarfafa matasa wajen riƙe nagarta, hali na gari da kuma kishin ƙasa. Jami'ar tarayya ta ilimi da ke Kano, wacce gwamnatin Kano ta kafa a baya, na ɗaya daga cikin jami'o'i bakwai na musamman da gwamnatin tarayya ke kula da su a fannin ilimi.
To game da wannan batu, idan za a iya tunawa, majalisar zattaswa ta jihar Kano ce ta amince da mayar da sunan jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano zuwa tsohon sunanta da aka fi sani da Jami'ar Arewa maso Yamma, da turanci ake kiranta da Northwest University, a watan Nuwamban bara. Tsohuwar gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ce ta sauya sunan jami'ar zuwa Arewa maso Yamma zuwa Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano bayan rasuwar dattijan ƙasar. Sai dai a wata sanarwa da gwamnatin jihar Kano ta fitar a wancan lokacin, ta bayyana cewa an yanke shawarar mayar da jami'ar sunanta na asali bisa la'akari da ainihin dalilin kafata a shekarar 2012. Duk da haka, gwamnatin ta amince da sanya sunan Yusuf Maitama Sule a wata sabuwar makarantar gaba da sakandare da aka kafa a ƙaramar hukumar Gari, wacce za a kira da Kwalejin Ilimi da Nazarin Manyan Harkoki ta Yusuf Maitama Sule da ke ƙaramar hukumar Gari.
A gefe guda kuma, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce duk wani mataki da ya ɗauka zuwa yanzu, ciki har da batun cire tallafin man fetur, na da nufin amfanar da matasan Najeriya da kuma makomarsu. Tinubu ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da kwamitin shirye-shirye na babban taron matasan Najeriya a fadar gwamnatin tarayya da ke Abuja. Ya tabbatar da cewa gyare-gyaren tattalin arziki da ake aiwatarwa na da nufin ƙarfafa tattalin arziki domin amfanar matasan Najeriya waɗanda suka haura kashi 60 cikin 100 na yawan al'ummar ƙasar nan. Shugaban ya tabbatar wa mambobin kwamitin guda 44 cewa gwamnatinsa za ta aiwatar da sakamakon shawarwarin da za su cimma da tsare-tsaren taron matasan na ƙasa.
A dai cikin labaran na barka da asuba, shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karɓi gwamnonin jihohi da ministoci da kuma shugabannin hukumomin tsaro a wani bikin buɗe baki da aka gudanar a fadar gwamnati da ke Abuja a jiya Litinin. Daga cikin mahalarta taron akwai gwamnan jihar Rivers Sim Fubara da magabacinsa, wanda a yanzu shine ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Haka kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila su ma sun halarci taron, tare da gwamnonin jihohi 19 daga Abia, Akwa Ibom, Bauchi, Benue, Borno da Delta. Sauran gwamnonin da suka halatta sun haɗa da Edo da Gombe da Jigawa da Kaduna da nan Kano, sai Kebbi da Kwara da Nasarawa da Neja, Ogun da Ondo, Bayelsa da kuma Ebonyi. Wannan shine karan farko da shugaba Tinubu ke karɓar baki domin gudanar da buɗe baki a wannan wata na Ramadan.
A nan kuma, majalisar dattawa ta yi watsi da yiwuwar janye dakatarwar wata 6 da aka yi wa Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan sakamakon cece-kuce tsakaninta da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio kan tsarin wajen zamanta da kuma.
Zargin cin zarafi ta fuskar lalata. Mai magana da yawon majalisar dattawa Yemi Adaramodu, yayin ganawa da manema labarai a daren jiya Litinin, ta musanta cewa ana matsa lamba domin dawo da Natasha, tana mai jaddada cewa za su ci gaba da bin dokokinsu yadda ya kamata. A gefe guda kuma, shugaban majalisar dattawa Akpabio ya kalubalanci hurumin babbar kotun tarayya da ke Abuja kan sauraron karar da Akpoti ta shigar tana kalubalantar dakatarwarta. Lauyan Akpabio, Kayode Ogunwuji SAN, ya yi gargaɗin cewa kotu ba ta da ikon tsoma baki cikin harkokin cikin gida na majalisar dattawa. In za ka dai an ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 25 ga watan Maris na shekarar 2025.
To a wani ci gaban kuma, hukumar kula da ayyukan gwamnatin tarayya ta sanar da ƙara wa'adin rufe karɓar takardun neman aiki a ma'aikatan gwamnati daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. An sanar da shirin ɗaukar matakin ne tun a ranar 27 ga Janairun da ya gabata, kuma a baya an tsara rufe karɓar takardun neman aikin a ranar 10 ga Maris ɗin da muke ciki. Sai dai a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Taiwo Hassan ya fitar a jiya kenan, ya bayyana cewa an tsawaita wa'adin zuwa ranar 17 ga Maris domin baiwa ƙarin waɗanda suka cancanta damar gwada sa'arsu. Hukumar ta tabbatarwa da masu neman aikin cewa ana gudanar da ɗaukar ma'aikata ne bisa cancanta da kuma gaskiya, ba tare da wani nuna bambanci ba.
A fannin siyasa kuwa, fadar shugaban ƙasa ta da jam'iyyar APC sun yi watsi da yunkurin tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i na haɗa 'yan adawa domin kifar da shugaban ƙasa Bola Tinubu a zaɓen 2027. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin siyasa Daniel Bwala ya ce sauyin shekarar El-Rufa'i zuwa jam'iyyar SDP a jiya Litinin ba ingantaccen mataki ba ne, yana mai bayyana hakan a matsayin kwaɗayin siyasa mara tasiri da zai gaza cimma nasara. A wani saƙo da wallafa a shafinsa na X, Bwala ya soki kimar siyasar El-Rufa'i, yana mai cewa tasirinsa ba wani abin mamaki ba ne. A nasa ɓangaren, sakataren jam'iyyar APC reshen Kaduna Yahya Baba Fati ya ce shirin El-Rufa'i na tara 'yan adawa domin hana sake zaɓen Tinubu a 2027 ba zai haifar da wani muhimmin sakamako ba.
To daga batun na siyasa bar kuma mu je ga batun tsaro, inda ƙungiyar 'yan ta'addan Lakurawa ta kai hari a ƙauyen Birnin Dede da ke ƙaramar hukumar Arewa a jihar Kebbi tare da halaka mutane 13. Rahotanni sun ce harin na iya zama ramuwar gayya bisa kisan ɗaya daga cikin shugabanninsu da aka fi sani da Mai Gemo, wanda dakarun haɗin gwiwa na sojoji suka kashe a can jihar Kebbi. Wani mazaunin yankin mai suna Malam Umar ya ce 'yan ta'addan sun kona ƙauyuka takwas da ke kusa da Birnin Dede inda aka aikata wannan ta'asa. Har zuwa lokacin da ake haɗa wannan rahoto, 'yan sanda da sojoji ba su fitar da wata sanarwa kan wannan hari ba.
A nan kuma, akalla mutane 20 ne suka rasa rayukansu yayin da wasu 'yan bindiga da ake zargi 'yan fashi ne suka kai hari a ƙauyuka huɗu da ke ƙaramar hukumar Akure ta Arewa a jihar Ondo a ranar Lahadin da ta gabata. Ƙauyukan da abin ya shafa sun haɗa da Aba Alajido da Aba Sunday da Aba Pastor da kuma Ademekun. A cewar wani mazaunin yankin da ya bayyana sunansa da Sunday, ya ce mutane da dama sun tsere da kayan gidajensu domin samun mafaka a daji. Sunday ya shaida manema labarai cewa har-haren sun fara ne tun a makon da gabata a ranar Litinin, amma wani sabon hari ya sake barkewa a daren Juma'a wanda ya ci gaba har zuwa jiya a shekarun jiya Lahadi kenan ba tare da dakatar da su ba. Da take tabbatar da faruwar lamarin, mai magana da yawan rundunar 'yan sandan jihar Ondo Funmilayo Odunlami ta ce an fara gudanar da bincike yayin da jami'an tsaro ke aikin dawo da doka da oda a yankin.
To ƙarfe 6 har da mintuna 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 5 kenan da mintuna 9 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran barka da asuba ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM.
Zababben gwamnan Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Al'ummar jihar Kano maza da mata, assalamu alaikum. Azumi na wannan shekara, muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zama lafiya, Allah ya ƙara mana ɗaukaka. Ina amfani da wannan dama na yi kira ga al'umma ya yi ibada yadda ya kamata, a zauna lafiya, abin da zai cutar da al'ummar musulmi an guje shi. Allah ya sa muna cikin 'yan.
To.
Madalla, mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka dandalinmu na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Dandalin sada zumunta na X, wanda aka sani da Twitter a baya, ya fuskanci matsaloli masu yawan gaske a jiya Litinin, wanda ya shafi dubban masu amfani da dandalin a Amurka da Birtaniya. Wannan matsala dai ta biyo bayan rahotannin da Down Detector, wani dandali da ke bibiyar fasahohin intanet, ya bayar, inda ya ce an samu dubban koke-koke daga masu amfani da dandalin a Amurka kan matsalolin fasaha da suka shafi shafin na X. A cewar rahotanni, fiye da mutane 8,000 sun kai korafi daga Birtaniya, inda masu ƙoƙarin shiga dandalin ko sabunta shafukansu a cikin manhajar wayarsu da kuma kwamfuta suka gamu da alamar nauyi mara karewa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin man fetur na ƙasa NNPC Limited ya bayyana cewa yarjejeniyarsa da matatar Dangote kan sayar da ɗanyen mai da naira an tsara ta ne a matsayin kwangilar wa'adin wata 6. Mai magana da yawun kamfanin na NNPC, Olufemi Soneye, shi ne bayyana haka a cikin wata sanarwa a ranar Litinin cewa kwangilar tana ƙarƙashin tanadin sabuwar ɗanyen mai kuma za ta ƙare a ƙarshen watan Maris ɗin 2025. A cewarsa, tattaunawa na ci gaba da kankama domin ƙulla sabuwar yarjejeniya. Soneye ya ce wajibi ne a yi wannan bayanin domin kore rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta da ke zargin cewa an soke kwangilar sayar da ɗanyen mai da naira tsakanin NNPC da matatar Dangote ba tare da yarjejeniya ba.
Za ku saurari labarin wasanni.
To, manajan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool Arne Slot ya ce tawagarsa dole ne ta fito na fito a kakar wasa ta bana domin ganin ta doke Paris Saint-Germain tare da samun gurbi a zagayen wasan dab da kusa da na ƙarshe na gasar zakarin nahiyar Turai. A wasan farko na zagayen 'yan 16 wanda aka buga a birnin Paris a makon da ya gabata, Liverpool sun kasance a gida mafi yawan lokacin wasan, amma suka samu nasarar ɗaya, wato ƙwallo ɗaya kenan da nema, sakamakon ƙwallon da Harvey Elliott ya ci a ƙarshen wasan.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar irin ta 11 ga watan Maris a shekarar 2008 sojojin Najeriya suka bi sauran shugaban 'yan bindiga na yankin Niger Delta Ateke Tom, inda suka ce sun gano manyan makamai da alburusai da kuma bututun man fetur da ake amfani da shi wurin sace ɗanyen mai a wani sumami da suka kai ɗaya daga cikin sansaninsa. Daga ƙarshe, a ranar irin ta 11 ga watan Maris na shekarar 2023 ne 'yan bindiga suka halaka mutane 22 a ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar Katsina.
To, baki ɗaya abin da ya samu kenan a cikin labaran barka da asuban, sai dai kafin mu sallama ga Binta da tishin kanin su.
Tun da farko an yi cewar shugaba Tinubu ya sauya sunan jami'ar ilimi ta tarayya da ke nan Kano zuwa Jami'ar Ilimi ta Yusuf Maitama Sule. Gwamnatin tarayya ta ƙara wa'adin shigar da takardun neman aiki a hukumomi da ma'aikatan gwamnatin tarayya. 'Yan bindigar sun halaka mutane 20 a hare-haren da suka kai a wasu ƙauyuka huɗu a jihar Ondo. Daga ƙetare kuma, Elon Musk ya zargi masu kutse ta intanet daga Ukraine da haddasa matsalar amfani da dandalin X a ƙasashen Amurka da Birtaniya.
To, sai uwa ta ƙoshi ɗanta yake malulu. Sai uwa ta ƙoshi ɗanta yake malulu, kar maganar kenan a wannan rana ta Talata. A madadin Kolawole Omoni, jami'in da ya tsara labaran, sunana Ahmad Kabo Idris, ina tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.